صل على محمد وآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا سيدي ومولاي، السلام عليك يا أبا عبد الله، وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني. السلام على الحسين وعلى أبي الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah, a ci gaba da wannan zama da muke yi, a jiya mun yi bayani cewa insha Allah zai zamo cewa za mu yi jalsa a kan cikin shahidai na Karbala. Wannan shahidin kuwa shine Abdullahi Rabi, ɗan Imam Hussein. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani: allazina qala lahumun nasu inna nasa jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗanda suke cewa mutane muminai sakamakon tsayuwansu a tarkin Allah subhanahu wata'ala da faɗin cewa rabbuna Allah su mastaqamu, suka ce innan nasa qad jama'u lakum, mutane fa sun taru muku, za a muku taron dangi, za a kama ku, za a kulle, za a kashe, za a yi kaza. Fakshahum, da haka ku ji tsoro, ku ji tsoron mutane kada su kama ku, ku ji tsoron hukuma, ku ji tsoron wane ne kada su kama ku. Allah ya ce fazadahum imanan, sai wannan ƙauli sai ƙara wa mu'minai imani, saboda sun san bayi duk abin da suke bayin su ba ne, komai da komai yin Allah ne. Da suka ce wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe su akan komi da kowa, Allah ya ishe su akan barazanan mai barazana, Allah ya ishe su akan izgilin mai izgili, Allah ya ishe su akan dukan mai duka ko kamun mai kamu, Allah ya ishe su akan kisan mai kisa. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu ko madalla da wannan madogara ɗin, saboda sun san cewa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku da wani abu na tsoro sakamakon kun ce rabbunallah sun mastaqamu, sakamakon kun imani kun ce Ubangijinku shine Allah kuma shi za ku bi, ba za ku bi kowa ba sai Allah. To Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa Bashir sabirin. Allah yake cewa wallahi sai mun jarabce ku da ɗan wani abu na tsoro da yunwa da tauyewan 'ya'yan itace da kuma tauyewan dukiya, wal anfus, za mu jarabce ku da rasa rayuka, was samarat, da kuma ainihin 'ya'yan amfanin gonan 'ya'yan itace. Amma ƙarshe Allah ya ce wa Bashir sabirin, a yi wa masu haƙuri da juriya a yi musu bushara. Su ne masu suwaye masu haƙuri da juriya? Allah ce allazina iza asabatu musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su ne wanda in musiba ta same su sai su ce daman daga Allah suke kuma ga Allah za su koma, daga Allah suke ga Allah za su koma. To su muminai sun san wannan, sun fahimci wannan, kuma suna da yaƙini akan al'amarin Allah. Da a lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum, To sai wanne ya ƙara musu imani, saboda me? Sun san Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna wala ma ya'tikum masal ladzina khalaw min qablikum. Sun san cewa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Sun san Allah ta'ala ya alƙawari zai a jarabce su da ɗan wani abu na tsoro. Ka bayyana da imaninka, ka nuna ma cewa kai ainihin mumini ne mai imani wanda ka tsaya akan tafarkin Allah. Mutum yana tsoro saboda tsangwama da razani da firgici da takura da kamu da bugu. Mutum ya bayyanar da cewa shi almajirin malam ne, ma za a waye gari yana tsoro a gidansu ne ko anguwansu ne ko a wurinsu ne, saboda tsanani. Saboda ga mutane da wa'annan nasa qad jama'u lakum, mutane fa sun yi taron dangi a kanku. Yanzu ga Saudiya nan, ga Amerika nan, ga Isra'ila nan, ga gwamnatin wannan azzalimin Fir'auna, za fa su yi kaza, ba ga ma sun yi kaza a waje kaza ba ma, ba ga ma sun yi kaza waje kaza ba, fakshahum, ku ji tsoronsu. To ba a ba wa mumini tsoro da mutuwa, ballantana kamu ko ɗauri. Idan an musu wannan sai ƙara wa mumini imani. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ta'ala yake cewa wanda in muka jarabce su da wani abu na tsoro ko na yunwa ko na tauyewan dukiya ko na rayuka ko amfanin gona ne, to sukan mai da al'amarinsu ga Allah, ba suna cewa wane ba ne ko saboda abu kaza ba, saboda mun tsaya wa addinin Allah shine abin da ya sami mu. Sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daman daga Allah muke kuma ga Allah ne za mu koma. To Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, wayannan su ne wanda salawat daga Ubangiji yake sauka a kansu, wa rahmatu, kuma su ne wanda rahama na Allah ta'ala yake sauka a kansu. Allah ya ce wa ulaika humul muhtadun, wayannan kawai su ne shiryayyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi wanda Hakim ya inganta shi a Mustadrak yana cewa inna ahla baiti, lalle ahli bait ɗina, sayalqauna ba'adi min ummati qatlan wa tashridan, cewa za su gamu da kisa da korewa daga al'umma na. Bayana iyalan gidana za su fuskanci tsananin kisa da kore su a bayan ƙasa daga garuka ɗinsu daga al'ummata. A ruwan Ibn Majah yana cewa inna ahla baiti, mu Ahlul Bait, iktara Allahu lana al-akhirah ala dunya, Allah ya zaba mana lahira ne akan duniya. Wa ahla baiti, lalle iyalan gidana, manzo Allah yake cewa iyalan gidana ba'adi a bayana sai alqauna balan, za su gamu da bala'i daga al'ummata, wata shiridan, za su gamu da korewa, za a kore su, a razana da su, ana bi ana kashe su, ana kore su. Wannan kuma shine abin da ya faru da Ahlul Bait na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba mahallin salawat ba, mahallin ba bagiran salawat ba. Don haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan zuriya ta shi wanda a ruwayar Muslim yana ce mana uzakirukum Allahu fi ahli baiti, uzakirukum Allahu fi ahli baiti, uzakirukum Allahu fi ahli baiti. Nan manzon Allah yana magana da mu ne tun daga kan sahabbansa har ila yawmul qiyama. Yana cewa ina haɗa ku da Allah a cikin iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah a cikin iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah a cikin albayina. Ku lura mun da su, ku kiyaye mun su, ku riƙe su a bayana riƙon da ya cancanta. Amma sai ya zamo bayan manzon Allah ga abin da ya faru da wannan zuriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da Imam Hussein zai bar Madina, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya rawaito daga shi Imam Hussein, lokacin an ji a ƙoƙari a ce masa ya haƙuri, wannan gwamnatin fa ba za ta yi musu da wasa ba, za a kashe shi ne, za a kashe shi ne, ya haƙuri, ya yi bai'a, ya miƙa wuya. Abinda Imam Hussein ya rinka ba da amsa shine cewa ba zai yiwu, ba zai yiwu ya yi bai'a wa fasiki sharibul khamri ba, zai yi bai'a wa mufsidi ba, ba zai yi bai'a makisan rai ba, wanda yake kashe rai wanda Allah ta'ala ya haramta a kashe. Har ma a cikin jawabinsa yana cewa wallahi la yad'unani hatta yastakhriju hadhihi al'alaqa min jawfi. Imam Hussein yake cewa waɗannan mutanen na sani ba za su taɓa bari na ba, ko da ma me na musu, in dai ba na bar wannan addinin ba ne na sallama musu, sai sun fitar da zuciyata daga cikina. Bi ma'ana Imam Hussein yana cewa ba za su bar shi ba sai sun kashe shi. Fa iza fa'alu zalika, idan ko suka kashe shi, sullida alaihi man yazulluhum, to Allah kuma zai sallada wa al'umma din wanda zai kaskantar da su har su zamo mafi kaskanci da abin da mata sun yi al'ada suke fitarwa siyar bayan al'adansu, har sai sun fi wannan, sai al'umma ta shiga ƙasƙancin da ya fi wannan. An ce Muhammad bin Hannafi a lokacin da ya san azama na shi Imam Husaini zai fita zai tafi Maka, an ce ya same shi yana cewa ya akhi, inna ahlal Kufa qad arabta gadrahu bi abika wa akhika. Yake cewa ya dan uwa, ka san irin yaudara na mutanen Kufa, yadda suka yaudari mahaifinka da ɗan uwanka Hassan. Hankalina yana tashi, ina jin tsoro kada ya zamo halinka ya zamo irin halin waɗanda suka gabata ne na ɗan uwanka da mahaifinka. Idan kana so ka zauna a garin Maka, to a duk Maka ba wanda ya kai ka matsayi, domin ku ne Maka. Kakanka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine Maka, amma ka nisanci zuwa wannan wuri na Iraki. An ce Imam Husaini sai ya ce wa Muhammad bin Hannafi, khiftu an yaktalani Yazid bin Muawiya, ina tsoron Yazid dan Muawiya zai iya min wato ya turo waɗanda yake a ɓoye a asirce za su iya kashe ni a garin Maka. Fa akunu lazi tustabahu bi hurmatu hazal bait, sai ya zamo ni ne wanda zan ainihin keta hurumin wannan gida. Alhali ni na ji kakana Muhammad Rasulullah sallallahu ala Muhammad wa alihi yana cewa akwai wani rago da za a keta hurumin wannan ɗaki da shi, zaka ba na so na zama wannan ragon. Shi ya san wane ne, Abdullahi bin Zubair ne. Zaka Imam Hussein ya ce ba zai zauna a garin Maka ba, ya zamo an keta hurumin Maka da shi. Sai Muhammad bin Hanafi yake cewa fa in kifta zalika, idan zaman Maka ba zai yiwu maka ba, ka tafi zuwa ƙasan Yaman mana, ko ka tafi sauran wa'yansu wurare domin dai ka gudu da ranka da na iyalinka, ta inda yake ba za su iya samun iko su kai gare ka ba.
An ce Imam Hussein ya ce to shikenan, zai yi nazari akan haka. Bayan da gari ya waye, Imam Husaini ya shirya da shi da jama'ansa da matansa da iyalinsa da 'ya'yansa da ainihin sauran zuriyan ainihin 'yan uwansa, maza da mata, manya da ƙanana, tsofaffi da matasa. Kai a wannan runduna ta Imam Husaini har da jariri mai shan nono a hannun uwarsa. Sai Imam Husaini ya azama zai bar garin Maka. To a nan Muhammad bin Hannafi ya yi gaggawa ya tafi. An ci har Imam Husaini ya hau taguwansa, sai kama linzamin taguwa ɗin. Waƙala ya ce, ya aki, alam ta'udni fi ma sa'altuka? Ashe ba kamun alƙawari cikin abin da na roƙe ka ba? Ƙala imam, sai Imam Hussein ya ce, bala, lalle na maka alƙawari, wato na faɗa maka cewa lalle zan saurara, zan yi nazari a cikin abin da ka faɗa mu. Walakin ni atani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'da ma faraktuka. Sai dai ka sani bayan na rabu da kai, manzan Allah ya zo mu. Wa qala li, yace da ni, ya Hussein, ukhruj, ka fita daga wannan gari na Maka. Fa inna Allah sha an yaraka qatilan, domin Allah ya so ya ganka kashashe, an kwantar da kai a sahara, kai kaɗai da iyalan gidanka da 'ya'yanka da wanda suke tare da kai, an kashe ka yadda ake yankan rago. Imam Husaini ya faɗa wa wannan ɗan uwan nasa, ƙanin shi ne Muhammad bin Hanafi, ya faɗa mashi ga abin da manzo Allah ya ce masa. Daga koda ya ce masa zai yi nazari akan shawararsa, ga umarnin manzan Allah, wani umarni zai bi? Na manzan Allah. Da haka Imam Husaini ya azama ya bar garin Maka, domin shi Imam Husaini yana da masaniya Yazidu ya turo jami'an tsaro a fararen kaya cewa ko a ina suka ga Husaini su kashe shi, babu wani sassauci, kawai baya maganan ma a kawo mashi da rai, a kashe shi. To Imam Husaini da haka sai ya azama. Lokacin da shi wannan ɗan uwa nasa Muhammad bin Hanafi ya zo yake masa bayani, sai ya ce masa to ga abin da manzon Allah ya faɗa masa. Ya ce masa, ya Hussein, ukhruj fa inna Allah sha an yaraka qatila. Duk abin da kewaye kewayen da ake, sai ya fito ya faɗa masa cewa inda zan je ɗin nan za a kashe ni ne. Ya sani, ba wai labari ba ne, ba wai bai san ina ne inda zai je ba. Shi Imam Hussein ya sani tun farkon al'amari, kamar yadda jiya muka yi bayani a jalsosi da ya gabata. Tun kafin a haifi Imam Husaini, hadisa na Karbala yana nan a rubuce. Bayan an haifi Imam Husaini, manzon Allah ya faɗa kamar yadda mun karanta a ruwaya. Tun Imam Husaini bai san me zai faru ba har ya zamo an faɗa mishi. Mamansa ta sani, mahaifinsa ya sani, wansa ya sani, ƙannansa ma sun sani, sahabbai maza da mata duk sun sani. Amma ɗabi'a na mutum da ƙoƙarin kullum a sassauta wajen ɗa'a wa Allah ta'ala, sai zamo ana ƙoƙarin cewa kaɗan kauce mana, kaɗan sassauta. Lau tudhinu fayudhinu. Kullum dama haka al'amari yanki akan biyayya ga Allah, to mutane za a ga sai a ci takura ma, to kaɗan sassauta mana. Amma an kasuwanci ne, in neman duniya ne, ba a sassauta a nan. Za ga mutum da asuba zakara ne yake bayi shara, ba zai dawo ba ma sai iyali da 'ya'yansa duk sun yi bacci, ya je neman tuwo. Amma wajen neman yardan Allah, wajen tsayawa akan tafarkin Allah, to nan ne sai kaga ana abin nan. Wajen duniya ba za a ji tsoron mutuwa ba, amma an kace za ka bi Allah, ka ce rabbuna Allah su mastaqamu, to sai a ce innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum Fazadahum imana, to mumini sai ya ƙara mishi imani. Da haka Imam Hussein sai ya faɗa Muhammad bin Hannafi cewa ga abin da manzon Allah ya faɗa mishi cewa ya Husaini ukhruj fa inna Allah sha'a an yaraka qatilan. Ya Husaini, ka fita daga garin Makka domin Allah ya so, mashi'an Allah ta hukunta a ganka kasheshe, za a kashe ka a cikin wannan fitan naka. An ce sai Muhammad bin Hannafi sai ya shuru, sai ce fa ma ma'ana hamli ha'ula'in nisa wal atfal wa anta kharijun ala misl hazal. To idan ka san za a kashe ka, to menene ma'anan ka fito da mata da yara da jarirai su? Ka san wannan tunani ne kowa zai wannan tunanin. Ka san ana mana tunanin in za mu tafi muzahara ko? To kuma da 'ya'yan da abin nan gashi ana kisa, in kun jama'a kashe ku fa, wayansu ma to ku bar matan ku, 'ya'yan ku, ku je tunda kun abin nan. To Imam Hussein haka ya fito da matansa da 'ya'yansa da ainihin matan 'yan uwansa da 'ya'yan 'yan uwansa, haka ya fito da sahabbansa. Cikin wannan tawaga na Imam Husaini akwai maza, akwai mata, akwai tsofaffi, akwai matasa, akwai yara ƙanana, akwai jarirai, akwai ainihin kowane ɓangare suna cikin wannan tawaga na Imam Hussein wanda ya fito da su. Da haka shi Muhammad bin Hanafi yake cewa fama ma'ana hamla ha'ula'in nisa wal atfal wa anta kharijun ala misla hazal hal. Ajabahu Imam, sai Imam cikin nutsuwa sai ya sake bashi amsa, ya ce ƙarsha Allahu an yara hunna sabaya. Sai ce mashi'an Allah, Allah ya so ya ga wa'annan matan nawa da sauran wa'annan yaran, ya gan su kamammu, an kama su a matsayin ribatattun yaƙi. Haka mashi'an Allah ta kasance. An ce a nan Muhammad bin Hanafi ba abin da ya iya sai ya fashe da kuka, saboda yana fama ba zai iya bin Imam Husaini ba. Sai ya fashe da kuka ya rungume shi. Idan muka duba fitan Imam Husaini da ya yi tare da iyalinsa da mata da yara har da jarirai, ba bakon abu ne a duniyar Larabawa, al'ada na Larabawa, domin a yaƙoƙi sukan fita har da matansu da yaransu, sukan fita da matansu wajen yaƙi. Kuma idan muka lura za mu ga yaƙoƙin manzan Allah da yana fita da matansa, har ma ƙuri'a ake yi, wacce ƙuri'an ta ya fito da ita za a tafi wannan yaƙi ɗin. Saboda ba baƙon abu bane idan Imam Husaini ya fito da matansa. Amma idan muka duba fitan Imam Husaini da ya yi da iyalinsa a wannan yunƙuri nashi, ya fito ne domin ya zamo ya kafa hujja wa al'umma, ya yanke hujja akan dukkan musulmi da yake doron ƙasa tun daga wancan zamanin ila yawmil qiyama. Domin wanda Imam Husaini da Allah kawai ya fito ne da zarata na mayaka, sai a ce dama yayi tawaye ne, yayi shirin yaƙi ne. Saboda haka abin da aka mishi. To sai ya zamo cewa ya fito da iyalinsa ne. Saboda me? Saboda ya zamo ya yanke hujja, kuma ya nuna wa mutane da duniya ga baki ɗaya cewa fa shi da gaske ne ya fito islahi ne. Inna ma kharastu li ɗabil islahi. Shi ya fito domin gyara ne, ya fito ya kawo gyara ne a cikin al'umman kakansa Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ba yaƙi ya fito ya ba, Ba ya fito ya yi faɗa da wani ba ne ko ya zalunci wani. Shi yasa ma a cikin ainihin wasiya da ya yi wa shi Muhammad bin Hannafi yana cewa innama yana cewa inni lam akhruj ashiran wala batiran wala zaliman wala mufsidan, walakin karastu da dalabil islahi fi ummati jaddi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar wa asir bi sirati jaddi wa abi. Imam Hussein ya faɗa, ni ba na fito wannan yunƙurin nawa, fitowar da na yi ba na fito ne domin ashararanci ba. Inni lam akhruj ashran, ba na fito domin ashararanci ba ne, wala batiran, ko na nuna girman kai, ya ce shi ɗan annabi ne ya nuna girman kai. A ba ya fito don haka ba ne, ba ya fito domin ya yi fasadi ba ne, ba ya fito domin wani abu ba ne, ya fito li islahi ne, don islahi ne. Shi yasa ya fito normal fitowa da shi da iyalinsa gabaki ɗaya, da 'ya'yansa da jariransa. Tambaya a nan, Maulana Said hafizahullah da dukkan wayannan baiwa da Allah ya mashi na mabiya, ya fito da makami ne? Malam yaƙi yake yi? Tambaya nake. Malam yana wa'azin kafirta mutane ne? Malam yana cewa wanda baya tare shi ba musulmi ba ne? Malam yana zagin mutane ne? Me malam yake kira a kai? Yana kira ne zuwa ga islahi, gyara a cikin wannan al'umma. Yana ƙoƙarin a tabbatar da gaskiya da adalci. Yana kiran musulmi su koma zuwa ga musulunci, mu koma zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba zagin wani yake ba, ya ɗauki makami ba ne. Almajiransa ba zagi suke ba, sun ɗauki makami ba ne, ba su kuma suna kora wa'yansu ba ne. Bilhassali ma a wannan runduna ta malam akwai har wanda ba musulmi ba, saboda yau da gobe sun fahimci ba mai gaskiya da adalci a wannan ƙasar in ba Maulana Said hafizahullah ba. Da haka har wanda ba musulmi ba suna tare da malam. To me yasa hukuma suka yi ta? Me yasa hukuma suke amfani da ƙarfi? Me yasa hukuma suke kamu, suke bugu? Me yasa hukuma suke kashe almajiransa? Me yasa hukumar Najeriya ta yi abin da ta yi yau shekara kusan 5 kenan, ta kashe ɗarurukan almajiransa maza da mata har da jarirai a Husainiya? Akwai ɗana yana faɗa min suna Husainiya an ritsa da su lokacin da ake wannan harba-harban. Sun harbo wannan igwa ɗin tana rusa wurare, mutane maza da mata ana gudu, ana ƙoƙarin a canza mafaka. Suka fito kuma suna harbi. Ya ce irin wannan aka harbi wata sista tana da goyo jariri a bayanta. A nan ta faɗi, jaririn yana kuka a bayanta. Ya ce suna cikin wani ɗaki a nan Husainiya, haka wani soja ya zo ya samu jaririn ya ƙarasa shi a kan bayanta. Laifin me aka yi? Me aka je yi Husainiya? An je ɗaga tutar maulidi ne, tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Har yau ɗin nan ko da allura ba su ce gaye sun kama wanda yake yan uwa suke amfani da shi, ballantana a yi maganin bindiga ko makami. Amma kaga irin kisan gilla, kisan kiyashi da aka yi wa 'yan uwa a Husainiya, wannan bai ishe su ba, haka aka zo gyalle su. Nan ma aka kashe ɗaurukan 'yan uwa maza da mata, manya da ƙanana, har suka je ga su malam. Kafin a kai ga su malam, an kashe 'ya'yan malam a gabansa. Ɗaya daga cikin 'ya'yan malam ya fito a bakin ƙofa, haka suka harbo shi, haka harshashi ya yanka maƙogwaransa da kan ya fita, ya tarwatse. Me malam ya yi?
Ya zagi wani ne a ƙasar nan? So nawa gwamnan Kaduna zai je ya rusuna ya sunkuya yana roƙon malam a taimaka masa? Shi kansa Buhari so nawa ne yake roƙowa a yi masa addu'a za su yi gyara ne? Malam ya fito li islahi ne, alkhairi yake nufi da al'umman ƙasar nan, alkhairi yake nufi da wannan ƙasa wacce shugabanninta 'yan cultism ne, mashaya jini ne, kamar yadda wa'yancan suka sha jini Imam Hussaini a Karbala. Ya fito da matansa da 'ya'yansa da yara ƙanana da jarirai. Ya fito mene? Li islahi fi ummati jaddi. Ya fito domin gyara a cikin al'umman kakansa. Ba ya fito yaƙi ba ne, amma menene ya faru da shi? Sai zamo gashi an waye gari Imam Husaini da shi da wanda suke tare da shi na mata da yara ƙanana sun fuskanci abin da suka fuskanta. Kamar yadda masu tarihi suke bayani, zakar arbabul sayar wal maqatil annal Hussein alaihi salam lamma baqiya wahidan wahadiyan wa faridan, lamma baqiya wahadiyan faridan qad qutila jami'u ashabihi wa ahli baiti. An ce shi Imam Husaini bayan da ya kasance shi shi kadai, an kashe dukkan sahabbansa da iyalan gidansa. Wa ra'ahum ala wajhil ard mujazzarina kal abahi. Ya ga an ce ‘ya'yansa da sahabbansa ga sunan a ƙasa kamar ragunan da aka yanka a ranar sallah, ‘ya'yan manzan Allah. Walam yajid ahadan yansuruhu, bai samu wani wanda zai taimake shi ba, wai zuba an harimihi, ko wanda zai kare wannan zuriyan tashi. Wa huwa izaka yasma'u uwailul iyali wa suraqul adfal. A wani lokacin yana jin koke-koke da iface-iface na yara da iyalansa da yara ƙanana. Fa inda zalika nada bi ala sauti. A wani lokacin hankali Imam Hussein ya tashi, sai ya kira da muryarsa mai ƙarfi: hal min zabin an harmi rasulullah, hal min muwahhidin yakhafu Allahu fina, hal min mugisin yarjullah fi igasatina, hal min nasirin yansuruna.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Zakzaky.
Wannan dan manzon Allah kenan, wanda duniya da lahira ta su ce. Duk wanda yake a duniyan nan halitta takamansa shine Muhammad Rasulullah. Wannan su ne amanan da manzan Allah ya bar mana, wannan zuriya tashi. Sai gashi an waye gari Imam Husaini, wanda shi da wansa Hassan, manzan Allah ya ce mana sai da shababi ahalil janna, su shugabannin samarin aljanna ne. Amma sai gashi yau an waye gari shi kadai yana neman mataimaki, yana ce hal min nasirin yansuruna.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Zakzaky.
A wannan lokaci fartafa'at aswatun nisa bil buka, sai muryan mata da yara wanda suka rage sai kururuwa da koke-koke. Sai zamo cewa komai ya ruɗe a sheman Imam Hussein. An ce a wannan wuri Imam Hussein ne sai ya yi shirin ya zo ya ban kwana da iyalinsa. Sai zo bakin shaima yana mai ban kwana da iyalinsa da ƙannansa da sauran 'ya'yan 'yan uwansa wanda suka rage. Wana da an ce sai ya kira: ya Zainab, wa ya Umu Kulsum, wa ya Fatima, wa ya Sukaina, alaikunna minni salam.
Ya yi musu sallama. Fa aqbalna ilaihi, duk sai suka fito. Wa durna haulahu, suka kewaye Imam Husaini. A wannan lokaci ga baki ɗaya suka rungume Imam Husaini suna kuka. An ce ita Zainab tana da qumu ila taudi inna akhi da abi jawadihi, ku tashi ku yi ban kwana domin ɗan uwana ya kira a kawo mishi dokinsa. Wannan rabuwa tana da tsayi. A wannan lokaci suka fito suna kuka, suka rungume Imam Hussein. Fanadatu Sukaina, an ce Sukaina yarsa ce, yana tsananin santa saboda ta yi kama da mamansa. Yana ta ce, ya abai, ya abi, istaslamta lil maut, baba ka miƙa wuya ga mutuwa ne? Mutuwa kake nufi, zaka mutu ne? Faƙala, an ce Imam Hussein ya ce, kaifa la yastaslimu lil maut man la nasira lahu la mu'in, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ke cewa yaya wanda ba shi da mataimaki, ba shi da wanda zai kare shi, ya ba zai sallama wa mutuwa ba, alhali ga kuma mutuwan nan tana kewaye da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine al'umman manzon Allah, abinda suka yi wa dan manzon Allah. Faqalat, an ce Sukaina sai ta ce, ya abi, rudna ila harmi jaddina rasulullah. Yarinya ce karama, ta ce, baba, ka mai da mu garin kakanmu, haramin kakanmu Madina, tun da gashi abin da zai kasance, mu koma gida. Yarinya ce bata san me yake faruwa ba. Fa bakal Husaini buka'an shadida.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau sai ga shugaban 'yan aljanna yana kuka.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ana Imam Hussein ya ce ai ba komawa yanzu, wayannan mutane ba za su ma bar mu, saboda ya san Yazidu ya aiko cewa duk yanda za a yi kada a bashi. Na farko, kada a basu ko da ɗigon ruwa a basu a yarda su sha, kuma kada a bashi sai dai ya miƙa wuya cikin zilla, ba ma wa Yazidun ba, a kai shi wajen Ubaidullah bin Ziyad. Ya san cewa ba za su bashi ba. An ce a wannan lokacin da Imam Hussein, lokacin da yake cewa hal min nasirin yansuruna,
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Zakzaki.
A nan ne Imam Ali Zainul Abidin yana kwanci cikin rashin lafiya mai tsanani, amma bai san lokacin da ya rinka ja da jikinsa, ya zabura yana ƙoƙarin ya tashi ya fito daga cikin shaima, yana dogaro, yana tokara da sanda, yana jan takwabi, domin ɗaukan takwabin ma ba zai iya ba a wani lokacin Imam Hussein, saboda tsananin rashin lafiya. Sai ya fito daga shaima. A nan ne fasahar Hussein bi Ummu Kulsum, yake ce, ya Ummu Kulsum, ihbisihi ya ukta, yake ce, ya yar uwa, ki riƙe shi, ki tsare shi, li Allah tabqal ardu khaliyatan min nasli ali Muhammad, domin in ya fito aka kashe shi to zai zamo babu kuma sauran zuriyar manzon Allah a doron ƙasa. Haka ki riƙe shi. An ce ita Ummu Kulsum tana ƙoƙari ta hana shi fita, yana cewa, ya amata zarini, ya gwaggo, ki bar ni, uqatilu bayna yaday ibn rasulullah, ki bar ni ni ma na je na yaƙi gaban ɗan manzon Allah, ki bar ni a kashe shi, ba ni so a ga yanda za a kashe shi. Fa aka zan Ummu Kulsum tumani au, An ce Ummu Kulsum ta shiga tana rarrashin, tana jan shi, wato na da khalfa tana kira ya buna irji, har ta komo da shi. Saboda daman shi ne wanda aka hukunta, shi ne zuriyansa su ne za su zamo wanjin manzan Allah a doron ƙasa. Sai zamo haka ta komo da shi. Inda Imam Husaini sai ya gabata ya zo ƙofar shema ɗin, sai ya ce a kawo mishi Abdullahi bin Rabi, a kawo mishi wannan jaririnsa wanda an ce bai wuce wata 6 ba a wani ruwaya. Ya ce a kawo shi, zai yi bankwana da shi. Sai ya ɗauke shi a cinyansa, ya shiga yana sumbantan wannan jariri, yana cewa wailul li haula'il qaum idza kana jaddukal Mustafa khasmahum. Bone da azaba tir da wayannan mutane, bone da azaba ya tabbata a gare su in ya zamo kakanka Muhammad Mustafa shi zai zamo wanda zai jayayya da su a gaban Allah. Bone ya tabbata gare su. A wani ruwa aka ce sai ya tashi, sai ya ɗauke shi ya zo da shi gaban Yazidawa, su rundunan Yazidu, yana neman su ba su ruwa, so da yara da jariran da suke da mata an hana su ruwa kwana da kwanaki, abinci ya ƙare ba ruwa. Shi ma kansa jaririn idansu ya shiga ciki inda ya gan shi, an ce harshensa ne yake sa a bakin jaririn. An ce Imam Hussein ya zo ya ɗaga jaririn sama ya ce illam tarhamuni farhamu hazar ɗifil, idan ba ku tausaya mun ba kun bar ruwa na sha, to ku tausaya mu wannan jariri na. An ce yana riƙe da shi haka haka, wani la'ananne da ake ce mashi Harmala bin Kahil Asadi, haka ya harbo kifiya, ba ta tsaya nan ba sai maƙogwaron Abdullahi Rabi nan, haka ta yanka maƙogwaron Abdullahi Rabi, yana hannun Imam Hussein. A kashe ɗa a gaban mahaifinsa, ɗan kuma ba irin ɗan kowa ba, ɗan Muhammad Rasulullah, ɗan Habibullah, ɗan manzan rahama wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahmatan lil alami. Yana cewa in ba ku tausaya min ba, ba ku ji kaina, ba ku tausaya min ba, to ku ji tausayin wannan yaro. Sai zama tausayin ne shine aka harbo kibiya, bai tsaya ko ina ba sai a wuyan wannan jariri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Wannan al'umman manzon Allah wanda suke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba suna ma wani ba ne, ƴaƴan manzon Allah ne, jinin manzon Allah, tsokan manzon Allah. Ba ana maganan wai hula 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 ne na can nesa ba, a wayannan jinin manzon Allah ne. In ka ga Husaini ka ga manzon Allah. Don manzon Allah ya ce Husaini minni wa ana min Husaini. Husaini da gare ni yake, ni ma daga Husaini nake. Kuma an ce shi wannan jariri an ce yayi kama da manzon Allah. Amma ga abin da al'ummar manzon Allah suka mishi. Manzon Allah da yake ce ma wa wannan al'umma din, uzakirukum Allahu fi ahli baiti, uzakirukum Allahu fi ahli baiti, uzakirukum Allahu fi ahli baiti. Manzon Allah yana ce mai ina haɗa ku da Allah ga iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah da iyayen gidana, ina haɗa ku da Allah da iyalan gidana, ku riƙe su. Manzo Allah ya ce ma anta masaktum bihima lan tadillu ba'di abadan. Wannan zuriya sai gashi Abdullahi Rabi. An ce a nan ne Imam Husaini ya tara jinin a hannunsa sai ya watsa sama. Kamar yadda Muhammad Bakir yake cewa wannan jinin da aka watsa, Imam Husaini ya watsa sama, babu ɗigo ɗaya da ya dawo ita wannan duniya ɗin.
Shine a ziyara, a cikin ziyara ta nahiya ake cewa: Assalamu ala Abdullahi ibn al-Husayn at-tifl rabi al-murabbi sari al-mutashahhad damman al-musa'ad damuhu fi sama al-mazbuhu bis-sahmi. Amincin Allah ya tabbata ga Abdullahi Rabi. Wannan shine abin da al'ummar nan ta saka wa manzan Allah na kawo mana musulunci. A nan ne Imam Husaini ya yi wannan al'amari, yana ce: hawwin ma nazala bi annahu bi ainillah.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Anan ne yake cewa, yana magana da ransa: ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, wannan musiba Allah yana gani. A nan ne Imam Hussein yake cewa: Allahumma la yakun ahwanu alayka min fasil. Ya Ubangiji, wannan jaririn na kada ya zamo bai kai darajar ɗan taguwan Annabi Salihu ba. Mun san abin da ya faru da taguwan Annabi Salihu. Bayan mutanen Annabi Salihu sun nemi ya nuna musu aya wanda zai nuna cewa shi annabin Allah ne, ya tambaye su me suke so, suka ce ya fitar da taguwa daga dutse, falalin dutse. Suka je suka nuna, Annabi Salihu ya yi addu'a, taguwan nan kuma suka ce suna so taguwan nan ta fito da ciki ta haihu a gabansu. Taguwan nan haka ya Annabi Salihu ya yi sallah, ya yi addu'a, ya roƙi Allah, dutse haka aka ji dutse yana gurnani, haka ya tsage, taguwa ta fito da cikinta, haka ta haihu. Suna gani ayan Allah, ayan da Allah ya ba naƙatu Salihu, Annabi Salihu. Sai ya zama duka wannan bai ishe su ba, suka kashe ita wannan taguwa da ‘yarta. Yasa Allah ta'ala yake magana a cikin Alƙur'ani, aka kawo kissansu. To an ce Imam Hussein yake cewa: Ubangiji, idan har ka ɗauki fansa ka halakar da mutanen Annabi Salihu saboda sun kashe wannan taguwa, ya Allah, kada wannan jaririn na ya zamo kimansa bai kai kiman wannan taguwa ɗin. Allah, ka ɗauka mun fansa. Yake ce: Allahumma in kunta habasta annal nasara, ya Ubangiji, in ka tsare mana nasara ne, ka jinkirta mana nasara ne, faj'alhu lima huwa khairun minhu, ka sanya nasarar mai zo ga abin da yake alkhairi da abin da muka samu kanmu a ciki. Wantaqim lana min zalimin, kai mana ramuwa daga mutane azzalimai. Waj'al ma halla bina fil ajil zakiratan lana fil ajil, ka sanya abin da ya same mu a wannan duniya ya zamo ajiya ne, taska ne namu a wajenka a ranar lahira. A nan ne Imam Hussein ya ji mai faɗi yana cewa: da'ahu ya Hussein fa inna lahu murdi'an fil janna. An aka ce Imam Hussein, aka yi magana da Imam Hussein, aka ce: ya Hussein, ka bar shi domin yana da mai shayarwa a aljanna. Summa nazala alaihi salam. A nan ne Imam Hussein ya sauka da kan dokinsa, ya riƙe shi, ya je ƙofar Shaima da takobinsa ya tona rami. Bayan ya mara sallah, ya binne shi a cikin jini a wannan wuri ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jariri ba a bar shi a Karbala ba, kamar yadda gwamnatin Buhari ba ta bar jarirai a Zaria ba, ba ta bar yara ƙanana ba, ba ta bar matasa ba, ba ta bar mata ba, ba ta bar tsofaffi ba, ba ta bar kowa ba. Kamar yadda aka kashe 'ya'yan Imam Hussein a gabansa, haka aka kashe 'ya'yan Maulana Said hafizahullah.
An kashe Hammad, an kashe Said Ali da Humaid. A gaban iyayensa. Menene laifin malam? Ba an je kotu ba? Kotu ta kama malam da laifi. Almajiran malam ma da aka kulle ba a kai su kotu ba? Kotu ta kama su da laifi. Bilhassali ma malam aka yi wa laifi, almajiran malam aka yi wa laifi, haka kotu yanke a biya malam diya da shi da iyalinsa, a gina musu gida a inda suke so, sannan a ba su cikakken tsaro. Najeriya tana takama ne, tana tinƙaho da constitution. Wannan ainihin judiciary shine ƙa'ida, shine dokokin Najeriya. To kotu ta zartar, Federal High Court, Competent Court ta zartar, malam bai yi laifi ba, shi aka wa laifi. Muna da verdict ɗin, yana nan a tarihi. Sun tona Husainiya cewa ana da makami, ko bindiga ba a kawo ba. Sun tona Gyallesu, kai hatta a Jos da suka zo suka ainihin rusa markaz ɗinmu, an je an bincike, ba su ga koda wani abu na makami ba. Amma waɗannan mutane har yau suna riƙe da malam. Ba irin ta'addancin da ba a yi wa malam da almajiransa ba. Ba irin kisan gilla da ba a yi ba a Zaria. Gashi nan ko muna gani ana yi a Abuja da sauran garuruka. A wannan satin me ya faru a Kaduna? Zama ne ake kamar wannan. Yanzu nan muna faɗa da wani ne? Ko mun zagi wani ne? Ko muna shirin yaƙi ne a nan? Wa'azi muke wa kanmu, sai wanda ya zo nan. Ko mun fita mun ce dole kowa sai ya zo nan. Wanda ya zo nan da shi muke yi. Muna maganan gyara kanmu ne. Muna maganan abin da ya wajaba a kanmu ne, wazifan da yake a kanmu na addini. Ba muna cewa kowa dole sai ya zama musulmi ba ne, ko kuma kowa dole sai ya zama almajirin malam. Ba abin da muke faɗi ba kenan. Muna magana mu musulmi ne, dole mu yi musulunci. Dole mu yi musulunci yadda manzon Allah ya zo mana shi. Domin nan ne yardan Allah yake. Amma kaga an je Kaduna suna irin wannan zaman, kawai aka je aka buɗe musu wuta. Saboda gwamna yana ga wanda aka ba su kwangila, Saudiya ta ba da kuɗi, Amerika ta ba da logistic, Isra'ila kuma ta turo jami'an tsaronta, su ne suke tafi da ƙasan, suke ba da ainihin shawarwari. Ita Saudiya ba ta, Shi'a ne ba ta so. Wannan kuma sun faɗa. Sun yi su a duniya su kaɗai suka yi murna da abin da aka wa malam da almajiransa. Sun faɗa, sun gani, kowa ya ga me ya faru, sai dai wanda baya son gaskiya. Menene laifin malam? Ya ce rabbuna Allah summa staqamu. Menene laifin almajiran malam? Mun ce rabbuna Allah summa staqamu. Shine ake mana wannan abu. To ba mu ne farau ba. Imam Husaini ga abin da aka mishi. Imam Husaini tun yana ƙarami ake zaluntansu. Mazlumiya na Imam Husaini tun yana ƙarami ya ga yadda ake tsangwaman iyayensa, ya ga yadda ake takurawa masoya iyayensa, ya ga yadda aka yi wa mahaifiyansu Sayyida Fadimatu Zahra, aka zo gidanta aka fasa ƙofa ɗin, tana bayan ƙofa ya tokare ta, ya karya haƙarƙarinta, tana da ciki, haka cikin ya zube ta faɗa wurin, duk a gaban Imam Hassan da Hussein. Aka ƙona mata ƙofar gida, aka ƙona, yana gani Imam Hussein. Suna gani aka ja babansu, Sayyidina Ali khairul bariya, nafsu Rasulullah, aka ja shi aka je masallaci da shi, suna gani.
Suna bin babansu, ba wai don ba su da ƙarfi ba, ba wai don ba za su iya addu'a ba. In sun yi addu'a, Allah zai iya halakar da al'umma ɗin. Idan akan taguwan Annabi Salihu an halakar da al'umma, to ina yake ga ɗan manzan Allah? Ina yake ga nafsu Rasulullah? Allah ba zai shafa duniya ba? Amma saboda me? Yarda da hukuncin Allah. Suna gani Imam Hassan, Imam Husaini a gabansa suka ga abin da ya samu da mahaifinsu, a kashe shi. A gaban Imam Husaini a kashe Imam Hassan, yana gani. Kama ya zo yana kuka saboda ya ga Imam Hassan ya canza, yana kuka. Imam Hassan yana cewa ai nawa mai sauƙi ne akan abin da zai same ka. La yawmaka yawmika ya Aba Abdullah. A ƙarshe ga abin da shi kansa aka yi wa 'ya'yan Imam Hussein a gabansa, aka zo shi ma a ƙarshe. Wace irin al'umma ne wannan? Kaɗai ya isa ya zama mai hankali a cikin musulmi ya san cewa akwai abin da ya faru bayan manzan Allah. Wannan kaɗai ya isa mutum ya san cewa lallai akwai wani abu da ya faru wanda ya kamata ya zama an sani domin tantancewa. Shi yasa muka ce Ashura makaranta ne ta tantancewa, ta tantancewa tsakanin al-islamul asil al-muhammadi da kuma musulunci na sarakuna. Ashura makaranta ce ta tantancewa wane ne shugabanka. Za ka bi Imam Husaini ne ko domin kulle yaumin Ashura wa kulle ardin Karbala. Kowane lokaci akwai Husainin zamaninsa, sannan kuma akwai Yazidun zamani. Wanne za ka bi? Za ka bi gaskiya ne ko za ka bi ƙarya? Za ka tsaya akan gaskiya da adalci ne ko za ka tsaya akan zalunci ne da azzalumai? Al'amarin ba nan duniya kaɗai ba ne, akwai kuma lahira. Zaka yanzu ne za ka wa kanka hisabi, zaɓa wa kanka. Abinda Ashura, waƙen Ashura take kantar da mu kenan. Kuma fitan Imam Husaini da ya fito da 'ya'ya da mata da maza da mata da manya da ƙanana, tsofaffi da yara, har da jarirai, yana nuna mana gwagwarmayar kare addinin musulunci yana buƙatu ga dukkan ɓangarori mutane. Shi yasa da malam ta sha bamban da sauran mutane. Yanzu kaga muna taro duk da matanmu, duk da 'ya'yanmu. A Jos lokacin da wani general ne suka kama suna cewa ai muna wayo, malam yana wayo, mu ma muna wayo wa mutanenmu. Sai mu 'ya'yanmu ba su a gida da matan kawo 'ya'yan mutane titi suna kaza. General ne yake wannan magana. Mun tura 'ya'yanmu, mun kwaso 'ya'yan mutane a zo a kashe. Wannan shi manɗik na 'yan duniya wanda ba san addini ba. Sai na ce masa lalle ba mu ba. Domin su har gida suka kama mu tafi da su headquarters. Kan za a yi kaza, za a yi kaza. Kuma aka sauko shi ne yake cewa ai gashi yadda muke. Domin wanda suke kallo wani ai ma yana mana wayo. Wataƙila ana mu ma a ce ai muna wa na kasan mu. To haka shi ma wannan ya faɗa general ne. Ban faɗi sunansa ba. General ne yana ga cikin da suka riƙe Jos. Zai ba mu ba haka ba ne. Addini muke. Kuma wannan addini da muke ne da mu da matan da ƴaƴan da kowa namu. Na ce ran mu fito muzahara kuka yi abin da kuka yi, gidana na mun kulle ne. Na ce akwai ɗana ɗan bai ma cika shekara 2 cikakke ba. Na ce mota na da kuka kewaye kuna harbi, kuka harbi tayoyinta, akwai ɗana ɗan shekara 2 ne a ciki. Ya ce bai yadda ba. Allah ya sa akwai intelligent ɗinsa na plan abin nashi wanda shi ya shigo duk zaman da ake na Ashura duk yana zuwa, kuma ɗan garinsu ne. Sai ya ce masa oga haka ne, Sai ce wannan yaron da kuke rigima da shi, domin ya riƙe ni mun fito muzahara, ya ce ba za a yi muzahara, sai dai mu tsaya mu dakatar muzahara. Ya ce masu muzahara su tafi, mun gama zan zo in same su. Haka ya riƙe yadda ake riƙe kasan suke riƙewa ko sai su riƙe abin nan, security sun kama ka ina suke riƙewa, sai su riƙe wannan wando. Haka suka riƙe mu, haka muna kici ga mutane haka. Akwai ɗana yana shi na tare da ni, yana suna rigima da shi, yana ture shi, yana ture shi, ya kawo mun mari, ya kai masa duka, suna abu ne yana shooting a harbe ni da sauransu. Sai yake ce masa ba haka ba ne, wannan yaron da kuke ta abin nan, ya ce ɗansa ne kuma yana zuwa makaranta. Ya ce dukkansu, ya ce da gaske, ya ce masa duk wanda ka gani a cikinmu ba ɗan iska a cikinmu. Ya ce duk wanda ka gan shi in ya isa aure to zai fito da matansa ne, in ya haihu kuma zai fito da 'ya'yansa ne. Mu haka muke, ba addinin gargajiya muke ba a ce mata daban maza daban. Addinin Muhammad Rasulullah muke. Wannan shine koyarwar da Imam Hussein ya yi mana, fitowansa da mata da 'ya'ya da jarirai saboda isar da saƙo. Ta ce inda faɗa muka fito za mu bar 'ya'yanmu ne da matanmu mu fito. Haka ne ko ba haka ba? Muna fitowa ne domin yanke uzuri da yanke hujja. Wanda ya zo ya zalunce mu to ya sani akwai ranar da za mu tsaya da shi gaban Allah. Kafin nan kuma daga nan duniya ma muna da yaƙini Allah zai yi intiƙami. Shi yasa ba za mu gushe ba muna addu'a akan Buhari da duk muƙarrabansa da duk wanda suka sa hannu aka zalunci malam da almajiransa a duk inda suke, muna roƙon Allah ya gaggauta ainihin balbale su da balbalayin bala'i. Ko muna roƙon Allah ya haramta musu jin daɗin mulkinsu da jin daɗin rayuwarsu a duniya. Saboda me muka yi? A ranar lahira Allah zai ce wa izal ma'udatun su'ilat bi ayi zambin qutilat. An kashe jaririn Imam Hussein. Za mu tsaya insha Allah yanzu nan.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadisi daga manzon Allah yake cewa man zabaha usfuran bi ghairi haqqin dajja ila Allah ta'ala yawmal qiyamah minhu faqala ya rabbi inna haza zabahani abasan wa lam yazbahani munfa'atan. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya kama tsuntsu ya yanka ba tare da hakki ba, ba don ka ci ba, ka yanka wannan tsuntsun ko ka ɗauki kifiya ka harbo shi ba don ka yi amfani da shi ba, ka kashe shi, to ranar lahira wannan tsuntsun zai yi kuka ya zo gaban Ubangiji ya ce ya Ubangiji, wannan ya harbo ni, ya kashe ni ko ya yanka ni ba don ya yi amfani ba, a ɗaukan mun hakki. Wannan tsuntsu kenan. To ina yake ka kashe rai? Ina yake ka kashe rai? Ina yake ma ka kashe ran ɗan manzan Allah? Wannan yasa muka ce duk wanda bai san abin da ya faru a ranar Ashura a Karbala ba, shekara 61 bayan hijiran Annabi, to ba zai iya sanin haƙiƙanin musulunci da manzan Allah ya zo da shi ba. Ba zai kuma iya tantancewa tsakanin musulunci na gaskiya, al-islamul asil al-muhammadi, da kuma musulunci jebu wanda sarakuna suka gadarwa mutane ba. Azama Allahu ujurana bi musabina bil Husayn wa ja'alana wa iyyakum min at-talibina bi sa'rihi ma walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammad alayhi salam. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashabil Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.